Yau Litinin 4 ga watan Shawwal na wannan shekara 1447, za mu gabatar da takarda mai taken "Mina siyasati tarku siyasa", wanda wannan maganar babban malami ce, a Sheikh al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Kamar da kuke gani, takarda ce mai shafi 55, wanda da Hausa za mu kira wannan takarda da sunan "Siyasar demokuraɗiyya ba taku bace malamai". Siyasar demokuraɗiyya ba taku bace malamai. Siyasar demokuraɗiyya ba taku bace malamai. Ganin wasu malamai a matakin Najeriya, a Kano an samu Ibrahim Khalil ya fito takarar gwamna. A Gombe an samu Pantami ya fito a takarar gwamna. Kuma a nan makociyarmu jihar Sokoto an samu wani Malam Bashiru, shi ma an ce ya fito takarar gwamna. Haka dai muke ta jin maganganu a cikin social media da jaridu game da malaman addini sun fara fitowa takara a cikin tsarin dimokuraɗiyya. To, don nasiha gare su da kuma nasiha ga sauran al'ummar musulmi waɗanda za su iya ruɗuwa, shi ai ga malaman addini nan sun fito, ya kamata a ba su dama su ma a ga kamun ludayinsu. To da yawa al'ummar mu ta Najeriya tana ruɗuwa, tana kuma aminta, tana yadda da wanda aka ce wannan malami ne. Don duk wanda zai iya jan baki ya fassara a Najeriya malami ne. Duk wanda ya iya bakinsa a Najeriya malami ne. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su bambanta mai huɗuba da mai wa'azi da malami. Don ba duk mai lakca, ba duk wanda zai shirya muhadara, ba duk wanda zai ba da darasi a matsayin darasi ba, ba duk wanda zai gabatar da daura a matsayin daura ba, ba duk wanda zai zauna a masallaci ya karantar yake malam ba. Malamai Allah siffanta mana su a cikin Alkur'ani, a cikin cewarsa "Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm", da cikin cewarsa "Wa tilkal amthal nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun", da cewar Allah "Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist", da cewar Allah "Yarfa Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat". Wayannan su ne malamai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura ɗaiɗaiku da yayi domin yin da'awa da karantarwa, ya zazzaɓi malamai, ya zaɓi Mu'adh ibn Jabal, ya zaɓi Abu Musa al-Ash'ari, ya zaɓi Ali ibn Abi Talib da sauran sahabbai, ya tuttura su wajen karantarwa. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maratib na ilimi na sahabbansa, har inda ya ce wanda ya fi ku sanin halal da haram shine Mu'azu, wanda ya fi ku iya alƙalanci shine wane, shine wanda ya fi ku iya rabon gado shine wane. Annabi ya ta faɗin maratib na malanta a cikin sahabbansa. To ta irin wannan ake gane malami. Kuma garin mutane ba su iya gane wane ne malami. Su duk wanda ya ja baki ya yi fasara shi kenan malam ne, ba tare da sun yi la'akari da ayoyincin da muka ja ba, ba tare da sun yi la'akari da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai ba na bayanin suwaye malamai, da yadda shi yake zaɓar malamai ya ba su ayyuka na kira da da'awa da shiryarwa da fatawa ga al'umma. To don haka wannan takarda tana da manufar faɗakarwa ga ɓangarora guda biyu. Ɓangaren su 'yan takarkari da suka fito da sunan malanta ko suka fito da sunan addinin musulunci, da kuma inda za su iya mara masu baya cewa kar ku bari a yaudare ku. Babu shakka mina siyasati tarku siyasa, yana cikin siyasa a wannan zamani barin shiga siyasar dimokuraɗiyya ga wanda yake malami. Da haka muka yi ma wannan zama namu sunan siyasar dimokuraɗiyya ba taku ba ce malamai. Eh, ina faɗin wannan tsakanin da Allah. Siyasar demokuraɗiyya ba taku ba ce malamai. Kar ku yadda ku yaudari 'yan Najeriya, kar kuma ku yadda ku jawo ma da'awar musulunci matsala a Najeriya. Domin kafin ku wasu ƙasashe sun gwada fitowa su takara ta cutar da addinin musulunci, ta cutar da musulmi, ta dawo da ta maida da'awar musulunci baya. To mun sani mutane daban-daban suna da makirci iri-iri. Ba mamaki wa'annan 'yan takarkari wasu ne suke bayansu, suke tura su ku fito takara don a yi wa musulunci da musulmi illa a Najeriya. Saboda Najeriya Allah ya taimake mu. Da'awar musulunci tana da 'yanci. Malamai suna karantarwa cikin walwala, suna isar da saƙon Allah. Da'awar sunna tana yaɗuwa, addinin musulunci yana yaɗuwa, jama'a suna ganewa. Da akwai maƙiyan Allah da suke jin zafin wannan. Abin da suke nema shine ya za a takura ma da'awar musulunci a hana ta yaɗuwa. Kamar irin abin da Amerika ta yi, ta fito da magana akan ta'addanci. Aka kai hari ga babbar cibiyar kasuwanci da ke Amerika da gangan, aka ce musulmi ne. Sanadiyar wannan aka ta yaƙar musulmi, aka yi ta yawo da laƙubban ta'addanci da sunan musulmi 'yan ta'adda ne. Aka ta amfani da hanyoyi daban-daban suka biyo baya, aka takura wa musulmi, aka takura wa da'awar musulunci, aka hana ta ci gaba da yaɗuwa. Ta ina jin tsoron ya zama wasu makirai ne, wasu maƙiya ne suke ta tuttura wasu malamai cewa ku fito takara, ku fito takara, da sunan addini, da sunan da'awa.
Don a yi amfani da wannan damar a takurawa musulmi, a takura ma da'awar musulunci, a takura ma da'awar sunna da ke yaɗuwa take bunƙasa a ƙasar nan Najeriya. Domin kowa ya gani a ƙasar Egypt abin da ya faru. Bayan an yi zanga-zangar 2011, an ture gwamnatin Hosni Mubarak. An samu wasu da sunan addini da ma sunan salafiyya sun fito a cikin jam'iyyu da sunan yin takara. Kafin haka, Muslim Brothers, Al-Ikhwanul Muslimun sun daɗe suna fitowa takara a cikin jam'iyyu daban-daban, kuma wannan fitowar tasu kun ga abin ta haifar. Ba wani ci gaba da musulunci ya samu don wani mai da'awa ya fito ɗan majalisa. Sama da shekara 30 ana ta samun 'yan majalisa a cikin ƙungiyar 'yan Ikhwan su tsaya zaɓe, a zaɓe su, su je majalisa, amma babu abin da musulunci ya samu sai ci baya da hayaniya. Saboda sun bar hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta siyasa. Domin siyasar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tallata tauhidi, kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da hana shirka da Allah. Wannan ya ce siyasar manzan Allah. To sun batta inda shiga cikin siyasa, samun mulki shi ke kawo canji, da manzo Allah tuntuni ya karɓi mulki. Domin mutanen Makka sun tallata wa manzo Allah mulki, sun ce kana neman mulki ne, mallakanak, in mulki kake nema za mu baka mulki ka mallake mu. Annabi ya ce a'a, ba wannan ne nake nema ba. To lokacin da 'yan Ikhwan suka kauce ma wannan tafarki na canji ta hanyar tauhidi, kawo canji da tauhidi ta hanyar tauhidi, a kawo tauhidi don a canza al'umma, suka bar wannan siyasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka shiga cikin matsala. Har sai da aka waye gari a ƙasar Misira baka isa ka zo cikin masallaci ka yi lakca ba ko ka yi wa'azi, kai barin gemu sai da zama laifi a ƙasar Egypt, saboda masu addini sun shiga siyasar demokuraɗiyya, suna gasa da 'yan duniya. Wannan ya haifar da rikici tsakanin gwamnati da masu da'awa, suna kokowar kujera. Shi har yanzu a ƙasar Misira huɗuba da mutane suke a masallatai gwamnati suke rubutawa. Kai malami mai huɗuba baka isa ka hau kan mimbari ka yi huɗuba da huɗuba da ka tsara ba, sai ma'aikatar auqaf ta raba masu huɗuba wadda take so a yi, wadda gwamnati ke so a yi. Sai da shiga siyasa ya haifar da wannan illa a ƙasar Egypt, aka takura masu addini. To ina jin tsoron wayannan mutane suka fito da sunan addini da sunan da'awa, ana amfani da su ne domin 'yancin da muke da shi na karantarwa da da'awa a hana mu wannan 'yancin. Don duk lokacin an murɗe zaɓe, to mutane su fito da sunan addini su ce za su yi zanga-zanga. In ko aka fito da sunan addini aka ce za a yi zanga-zanga, ta fi illa, ta fi muni akan zanga-zanga 'yan siyasa. Kuma sanadiyar wannan zanga-zangar za su a takura ma addini, a takura masu addini a Najeriya.
Kaga fitowar su takara ta zama illa ga musulunci da musulmi. Dan mai addini in ya fito ya zanga-zanga, zai fito da niyya ɗaya, ko da cin nasara ko shahada, duk abin zai faru ya faru. To sai makiyan addini sai amfani da wannan damar. Yanzu kamar lokacin Buhari, sau nawa Buhari na cin zaɓe, ana murɗe zaɓen. To gaya mana, da a ce Buhari wani malami ne mai da'awa, wani malami ne mai wa'azi, aka yi ma haka, mutane suka taso suna ba su yadda ba, ba su yadda ba, me yake tunanin zai faru da sunan addini? Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne babba mai da'awa wanda ke zaunawa ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, yau ya fito ya ce zai yi takara da sunan addini, da sunan da'awa. Amma da ya cire rigar da'awa, ya cire rigar malanta da yake ganin shi malami ne ko mutane suke ɗaukarsa shi malami ne, ya aje wannan rigar, ya fito ce jama'a, yanzu fa mun aje siyasa, mun aje malanta, mun aje karantarwa, yanzu za mu shiga siyasa. Kamar yanzu inda yadda 'yan siyasa suke yi, suka ji gwamnatin tarayya ta ba da umarni cewa duk wanda zai yi takara ya aje matsayin shi na siyasa, kujerar siyasa da yake samanta ne ka aje in za ka yi siyasa. To da irin wa'annan malaman ɗan Najeriya ne su fito, domin demokuraɗiyya ba musulunci ba ce, siyasar demokuraɗiyya ba siyasar shari'a ba ce. Don haka bai kamata wani mai da'awa a ƙarƙashin addinin musulunci ya fito ƙarƙashin wannan inuwar ta addinin musulunci ya ce zai takara ba. Ai kun ga Pantami, farko abin da ya fara yi sai ya jawo ayar Ƙur'ani, yana so ya nuna mutane mahimmancin katin zaɓe. Sai ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kaga wannan cin amana ce. Me alaƙar inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim da katin zaɓe? Ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Dan katin zaɓe bai iya kawo maka canji wanda wannan aya take magana a kan shi. Yasa ni ji daɗin wani malami da ya masa da martani. Ya ce wannan ayar ko kusa ba ta, aya tana magana ne akan mutane su gyara halayensu, su riƙe addini. Sai Allah ya masu canjin halin da suke ciki na wahala da talauci da sauransu. To an ci gaba ma, duk wani malami da zai iya jan baki, zai iya hawan drone da sunan kamfen ya jawo aya, ya ma Allah ƙarya, yawa manzon Allah ƙarya. Gama garin mutane kuma su yi kabbara, ce sai malam, sai malam. A'a, kar ku yi mana haka. Ku aje rigar da'awa, ku ɗauki rigar siyasa ku sa, ko ku gaya ma duniya ba mun fito da sunan malanta ba ne, ba mun fito da sunan da'awa ba ne, mun fito da sunan 'yan siyasa ta demokuraɗiyya. Don siyasar demokuraɗiyya daban, siyasar musulunci kuma daban, kamar yadda za ku iya gani a cikin wannan littafi. To a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala shi ya faɗi wannan magana cikin gwalagwalan iliminsa, don ya ga jiya ya ga yau ta bakin Bahaushe. Ya san siyasar musulunci, ya kuma san siyasar demokuraɗiyya ta zamani wadda daga baya ka tsere ta. Ya kuma san abin da ya haifar ma ƙasashen duniya demokuraɗiyya shine barin addini. Tunda ai duniya a hannun musulmi take. Ka dubi Suratul Anfal, ka dubi tafsirin Ibn Kathir, ka dubi Suratul Tauba, kai Suratul Tauba, inda Allah ya umarni da a yaƙi kafirai, qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ka dubi abin da Ibn Kathir ya faɗa. Ka dubi Suratul Nur, Cikin cewar Allah madaukin sarki, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard. Ka dubi yadda Ibn Kathir ya faɗi yadda Allah madaukakin sarki ya makkana ma manzon Allah duniya tun daga mahudan rana har mafaɗar rana. Allah ya mallaka manzon Allah ita. Manzon Allah ya samu mulkin duniya sanadiyar da'awar tauhidi. Zamanin Abubakar, Umar, Usman, Ali, haka al'amarin ya kasance har aka koma mulki. Lokacin da musulmi suka bar ko suka yi sakaci da addini, lokacin da aka fara samun rinjayen kafirai. To me ya haifar da wannan? Shine sakaci da addinin. Shine annabi ya faɗa, idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. To wannan jumlar ita ce siyasar mu, mu masu da'awar salafiyya, hatta tarji'u ila dinikum. Dawo ma addini shi zai kawo sauyi, shi zai kawo canji. Amma shiga cikin demokuraɗiyya, fitowa takara da sunan addini da sunan da'awa bai kawo canji. Don an yi masu mulki daban-daban wanda sun kai, amma addinin musulunci bai more masa da komi ba. Yanzu ku dubi ƙasashen da suka shiga siyasa, suka ci kuma nasara, suka dafe madafan mulki, ya al'amarinsu ya kasance. Yanzu duba mani ƙasar Sudan, da kuma mani Doktor Hassan Turabi, ɗan Ikhwan ne, ya samu mataki babba a ƙasar Sudan. Amma ku dubi abin da ya haifar na ci baya da jagula addini da tabarbarewar da'awar musulunci a Sudan. Ku dubi ƙasar Pakistan, gwamnatin Nawaz Sharif, ɗan Ikhwan ne. Ku dubi gwamnatinsa a wancan lokaci. Ku dubi Afghanistan, gwamnatin Hekmatyar. Hekmatyar. Ku dubi Palestine, Yasser Arafat, ɗan Ikhwan ne, ɗan uwan ko almajirin Hassan al-Banna ne, ya yi wa ma Hassan al-Banna mubaya'a. Amma ku dubi gwamnatin Yasser Arafat, har ya mutu ba abinda Palestina suka samu na ci gaba. Har yan Ikhwan suna zarginsa cewa ɗan Yahudawa ne, ba Yahude ne, ɗan ba Yahude ne. Amma ɗan Ikhwan ne, ya kai ga mulki bai musu komai ba sai ci baya da tabarbarewa. Ku je ku dubi ƙasar Turkiyya, akwai wani majin da aka yi na gwamnatin maza da mata ta 'yan Ikhwan. Me suka ma addini banda jawo masa matsaloli? Nan baya-baya ku dubi gwamnatin Muhammad Mursi, zaɓe aka yi. Tun yana kamfen yake cewa mu ba mun zo ba ne don mu yanke hannun ɓarawo, mu ba mun zo ba ne don mu jefe mazanaci ko mazanaciya. Tun kafin ma ya kai ga mulki yana kamfen ya nuna shi fa ba wai addini ya zo ya yi ba, kuma nan Ikhwan ne. Ta abin da zai faru kenan duk lokacin da ire-iren waɗannan mutanen suka kai ga madafar mulki, ba abin da za su yi, saboda da'awarsu ma a farko ba kan suna suka gina ta ba. Ka dubi da'awar Fantami, ɗan Ikhwan ne Fantami, sunna kawai na faɗarta ne. Su waye malamansa? Su yake saurare? Su ake goyon baya? Ku dubi da'awarsa ta baya, Yadda yake da'awa irin ta 'yan Ikhwan, ta fito na fito da gwamnati. Irin wannan kuke tunanin ya kawo muku gyara? Haka Bashir Sakwato, ku dube shi, ku dubi da'awarsa. Profesa Mansur Yalwa, ku dubi da'awarsa. Balle 'yan shan miya da suka taso daga baya. Ba abin da za su iya kawo muku canji. Amma su cire rigar da'awa, an san su da da'awa, sun fito a media suna da'awa. Da su cire wannan rigar su sa rigar siyasa. Kan su yaudari mutane sunan addini. Da abin da zai haihuwa duk lokacin da aka ce sun ci zaɓe. Tunda kun san wannan zamani zamani ne na media, zamani ne na social media. Kafin hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ya sanarwa, 'yan social media sun fara sanarwa. Wuri kaza ga sakamakon zaɓe, wuri kaza ga sakamakon zaɓe. In aka zo hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta ta ba da sanarwa wata saɓa ma sakamakon 'yan social media, daga nan fitina za ta tashi. A ce ai an murɗe zaɓen malam, malam ya ci zaɓe, an murɗe zaɓen shi, wallahi ba mu yadda ba, wannan cin amanar musulunci ce. Daga nan sai zanga-zanga, daga nan sai ga abin da zai faru ga musulunci da musulmi. Ƙarshe sai a sanya musulmi ƙaidi ko da baibiya, a hana da'awa, a ce wa'ina 'yan tashin hankali ne. Sai ga an hana yin lakcoci a masallatai, an hana yin wa'azi a masallatai, an rufe makarantu, an yi kaza, an yi kaza. Kama abin da ya faru a ƙasar Jazair, ƙasar Algeria. Kun sani, fati ne mai zaman kanshi na musulunci, da sunan musulunci aka yi zaɓe, ya ci wannan fati ya ci zaɓe. Amma turawan duniya, kafiran duniya suka hana a ba su zaɓen, aka murƙushe zaɓen, aka kakkama mutane. Har yau ƙasar Algeria bata koma daidai ba a da'awar musulunci. Sun haihu musulmi ɓanna. Amma inda a ce tsarin demokuraɗiyya ya ba da damar musulmi su fito da fatin su, a ce wannan Islamic Party ne, an yarda da shi, shi ma zai iya rijista ya fito. To nan wurin ba za mu ce kada wani ya fito ba, kowa ma ya fito. In an ce ga Islamic Party, ga party na musulunci, an yarda an kunci ku yi shari'ar musulunci. Amma ana nan kan demokuraɗiyya, ka fito da sunan malanta, ka ce za ka yi da'awa, kana da'awa kana siyasa, wannan yaudara ce, cin amana ce. Amma ba mu hana ka ba, ga 'yan siyasa suna siyasa, ba mu tsangwame su ba, ba mu hana su ba. Kai ma cire rigar da'awa ka zo ka yi, amma da rigar da'awa wala ka bai da'awar illa ne. Za zo a cutar da kai, a kuma cutar da da'awar musulunci. Wawaye da za su bi ka da sunan sai malam sai malam, su za su tada hijina a duk lokacin da aka ce an yi magudin zaɓe. Kuma kusan Najeriya zaɓe haka yake, da wahala a yi zaɓe na gaskiya, an saba magudi a cikin zaɓe. Ba ma Najeriya ba, duk inda aka yi demokuraɗiyya, tunda masu ita ba Allah suka sani ba, duniya suka sani, mulki suka sani, suna iya komai akan duniyarsu, suna iya komai akan mulkinsu. Da haka suna iya magudi, ana iya rashin gaskiya. So nawa aka yi zanga-zanga? So nawa Muhammadu Buhari, Allah ji kan gafarta mashi, ya fito yana cewa bai yarda da a yi zanga-zanga ba, a bi doka, a bi doka. Ya je kotu a kada shi, zaɓe na gaba ya kuma sake fitowa a kada shi, ya je kotu. So huɗu Buhari na tuhumar an yi masa magudin zaɓe. To gaya mani, da a ce malami ne cikin wayannan malaman da suka fito suna takara, mutane suka goyi bayansu da sunan addini, aka ce an murɗe zaɓen, me zai faru? Don tunzuri na addini, masu tunzuri da sunan addini an suka fito suka fara tunzuri, suka fara zanga-zanga, suna yi ne da ma'anar samun lada.
Tare da mu a musulunci babu zanga-zanga, ba a ma gwamnati bore, ba a ma gwamnati a ture. Amma wawayen mutane so na suke irin wannan da sunan musulunci. Yanzu ba ku gani ba, sai a ce wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya fito ya kashe shi. Ko malaman nan su fito suna cewa yayi daidai, yayi daidai, wanda addinin musulunci bai dara ɗaukar doka ga hannu ba. Amma irin waɗannan suke fita suna cewa yayi daidai. To ga ina yanzu a ce ya ci zaɓe ga lissafin mutane da bibiyar su, ga bibiyar INEC ita kuma bai ci zaɓe ba. An faɗa a social media ya ci zaɓe, INEC ta fita ce bai ci zaɓe ba. Me kuke tunanin zai zo ya faru? Irin abin da ya faru a Aljazair, ƙasar Algeria, shi zai faru kuma a Najeriya. Don haka siyasar demokuraɗiyya ba ta ku bace malamai. Shi yasa na zaɓo wannan magana ta malam, a siyasa min siyasati tarku siyasa. Na cirato ta cikin littattafai guda uku, kuma littattafan gaba ɗai na almajiran malam ne. Ga sunan za ku gansu, shafi na 2 zuwa na 3, shafi na 4 har zuwa shafi na 21, ko shafi na 8 zuwa shafi na 21. Shi kuma kafin wannan sai faɗakarwa. Lokacin da aka yi zanga-zanga a ƙasar Misira, aka yi a ture ba musu da gwamnatin Hosni Mubarak a 2011, to an samu wasu malamai a ƙasar Egypt suka fito takara, suka biye ma 'yan Ikhwan. Su salafawa ne, 'yan salafiya ne, danginmu ne, 'yan uwanmu ne salafawa. Suka fito takara. Malamai suka ce masu wannan ba daidai ba ne, kar ku biye ma 'yan Ikhwan, kar ku biye ma Muslim Brothers, suke gasa da 'yan siyasa ta neman kujera. Mu siyasar mu ita ce siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu karanta mu ilmantar. Ta hanyar karantawa da ilmantarwa za a samu canji. Mai kira zuwa ga aƙida ta inganta, mai kira zuwa ga ibada ta inganta. A dunkule mu samar da tasfiya wa tarbiya. In muka samar da wa'annan abubuwa guda biyu, to Allah zai kawo mana canji. Amma ba ta wayannan hanyoyi ba, wallahi hayaniya ce kawai za a yi ta yi. Domin mutanen Makka sun tallata mu manzo Allah mulki. In mulki kake neman, baka mulkin a huta. Ya ce a'a, dan ya san ba a kawo canji ta hanyar mulki, a kawo canji ta hanyar inganta aƙida, ka yadda a cikin rai, wannan ake kawo canji. Amma da ƙarfin tuwo ba a iya kawo canji. Da haka annabi ya ɗore akan aƙida, ya karantar da al'umma. Har yau gashi duk duniya ba ƙasar da ke hukunci da Qur'ani da hadisi sai Saudiya. Ba inda ake shari'ar gaskiya ta musulunci sai Saudiya, wanda can ne mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi tasirin shari'a ya ɗore har yanzu a Saudiya, masarin ƙasashen duniya ba. Kuma barin tafarkin manzon Allah shi ya kawo gurɓacewar duniya da abin da ke cikinta. To don haka a shafi na gaba, shine shafi na 8 zuwa na 21, ya yi tsokaci akan wannan as-salafiyya wa siyasa, inda mala ya nuna mu 'yan salafiya ba wa gidadawa muke ba, ba ƙauyawa muke ba. Wallahi 'yan salafiya 'yan birni ne, sun san kansu, sun san rayuwarsu. Kar ku ɗauka rashin fitowar 'yan salafiya takara ko rashin shigar su siyasa gidadanci ne, ƙauyanci ne ko kusa. Wallahi bin tabarkin manzo Allah ne muke yi. Manzo Allah bai je karɓi mulki ba don ya kawo sauyi, ya kawo gyara cikin al'umma.
Ya ɗauki tafarkin da Allah ya umarce shi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Wannan tafarkin manzo Allah ya ɗauka. Tafarkin inganta aqida da dawo da mutane zuwa ga mahaliccinsu. Su san mahaliccinsu, su bauta mashi, su kaɗaita shi, su nisanci haɗa shi da wani a cikin siyasa, a cikin ibada. Da wannan sai al'amura su daidaitu. Sai ga siyasa ta inganta. Don idan tauhidi ya inganta, rayuwa gaba ɗai za ta inganta. Amma da an bar tauhidi baya, an bar ibada a baya, ba radda al'amura za su zama daidai. Siyasa ba za ta yi kyau ba. Shi yasa ka duba malaman da suka yi rubutun siyasa a musulunci, ka duba ka gani, ta bambanta da siyasar demokuraɗiyya. Ci baya ne ya kawo siyasar demokuraɗiyya. Musulmi da suka bar addinin su, sai Allah ya jarabe su da kafirai. Ka dubi abin da Imam Al'ajurri rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa a shari'a. Ya ce wallahi rinjayen kafirai akan musulmi barin musuluncin ne da kwaikwayon kafiran. Ya lissafa hanyoyin da musulmi suke kwaikwayon kafirai. Ya ce shi yasa mulki su ɓuce ma musulmi, har kafirai suka samu damar zuwa da wannan tsari na demokuraɗiyya. To ba shiga ce za a yi ba wai a ce a gyara, don wallahi ba za ka iya gyarawa ba. Ai ko Yariman Bakura a jihar Zamfara, nasarar da ya samu a shari'a, zama wasa tare da Ahlus sunna ne. Yana tare da Ahlus sunna ya yi jawabi, ya ce yana so in Allah ya yarda za a kawo tsarin shari'a a jihar Sokoto tun ma ka bi a yi Zamfara. Da yake malamansa Ahlus sunna ne. Amma lokacin da aka gabatar da shari'a, Yariman Bakura ya jawo 'yan Ikhwan ga jikin shi. Ku duba ya ƙarshen shari'ar jihar Zamfara ya kasance. To ƴan wayan ne ƴan wayanda suka ɓata mana tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Ga tasirin na har yanzu, alhamdulillahi. Kotunan shari'ar musulunci, ma'aikatun addini, ga sunan a jihar Zamfara. Amma ba dan jawo 'yan Ikhwan a jika da Yariman Bakura ya yi ba, da abun ya wuce nan. To 'yan Ikhwan suna kawo taɓarɓarewa al'amurra ne. Don haka mu ba mu hana ku ba, ku shiga siyasa da rigar siyasa, amma da sunan da rigar addini, a'a, kar ku kawo addini, kar mu ji wani ɗan takara ya ja wata aya ko kusa. Sannan muna gaya maku, ai ga ƙasashe nan daban-daban da irin ku suka samu mulki, suka samu dama, ba abin da suka ja musulunci sai ci baya. Tun lokacin Albani ke ce masu, mina siyasati al'an tarku siyasa. A yanzu kam da ake dimokuraɗiyya, masu da'awa su bar siyasa, kasu shiga cikin siyasa, ci gaba da karantarwarsu da ilmantarwarsu, amma sha'anin siyasa kasu shige shi. Kuma ga alamu nan mun faɗa maku abin da ya faru a Sudan, da abin da ya faru a ƙasar Turkiyya, da abin da ya faru a Algeria, da abin da ya faru a Egypt, da abin da ya faru a Afghanistan, da ma abin da ya faru a Pakistan. Duk 'yan Ikhwan sun shiga siyasa irin wannan ta demokuraɗiyya, kuma sun ci zaɓe, sun samu dama. Amma ina aka je? Ba a je ko ina ba. Nan ƙasar Qatar, wadda muke ce ma Qatar, wannan idin sai da aka yi sanarwa ba a yadda a yi sallar idi a haƙon idi ba. Na ji wannan sanarwar da kunne na. Gidan rediyon ƙasar Qatar, wadda muke kira ƙasar Qatar, suna sanarwa ba su yadda a yi idi a haƙon idi ba, don gudun tunzurin masu addini 'yan Ikhwan, kada su samu dama a fito su yi zanga-zanga.
Saboda ƙasar ta ɗaure ma 'yan Ikhwan gindi. A can Qaradawi ya rayu har ya mutu. Ƙarshen rayuwarsa can ya yi ta har ya mutu. Ya bar tasirin ikhwananci. 'Yan buraza sun yawa a ƙasar. Tsoron zanga-zangar su banan nan, idi nan da muka yi kwana 4 suka wuce. Qatar ta ce kada a yi idi, a haƙon idi, duk a yi a masallatai. Ko masallatan sai da gwamnati ta zaɓe su don guje ma rikicin masu addini. Kaga mu 'yan salafiya muna ɗa'a, muna biyayya ga gwamnati, amma su suna fito na fito da gwamnati. Mu kuma tsoro ba ne, annabi ne ya ce mana mu ji mu bi. Ya ce ba su bin sunna tai, za a yi gwamnatin da ba ta bin sunna tai, ba ta bin shari'ar shi, amma ya ce mu ji mu bi. Saudi Arabia, an tambayi malaman Saudi Arabia, halin da muke cikin na demokuraɗiyya a ƙasashenmu, muna iya shiga demokuraɗiyya a dama a sha da mu? Suka ce ko kusa. Duk malami mai da'awa kada ya shiga matsayin takara a gwamnatin take bin tsarin demokuraɗiyya. Ya ce, suka ce su ci gaba da da'awa. Wani ita ce magana ƙarshe da na cirato muku a cikin wannan takarda. Suka ce masu da'awa su ci gaba da da'awarsu, da wannan Allah maɗauki sarki zai kawo musu canji. Dan ita ce hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar annaba da manzanni. Amma a wata fatawar suka ce muna iya zaɓen masu dama-dama cikin 'yan takarkare idan an fito takara. Shi kan malamin mai da'awa ko kusa kada ya fito ya ce wai zai tsaya takara, yana yaudarar kansa, yana kuma yaudarar al'umma. Wallahi tallahi ba abin da zai kawo. Ai mu mun gani nan jihar Zamfara, wani mai addini, wani mai da'awa zai zo ya mana ƙaryar cewa an ya kai ga mulki zai ci nasara. Ai mun gani an yi kwamishinan addini a jihar Zamfara, mun ga kamun ludayensa. An yi ciyaman na local government a jihar Zamfara da sunan addini, mun ga kamun ludayensa. Dan haka da su yaudare ku da sunan malamai, malamai sai malam sai malam, wallahi ƙarya ce. In dai da gaske suke suna bin sunan annabi, su tsaya kan da'awa. Amma siyasar demokuraɗiyya ba ta ku bace malamai. Don haka jama'ar musulmi, kada wani malami ko wani mai da'awa ko wani almajiri ya fito yana muku ƙarya. Ina ji muku tsoro, maƙiya ne suke goyon bayan waɗannan mutane, su ba su sani ba ne, don za a yi amfani da kai baka sani ba, a tura ka ce ka fito takara, ana so a musulunci da musulmi illa. Kun ga halin da muke ciki a Najeriya, wallahi ba duk ƙasashe suke cikin shi ba. Ka yi to ka yi da'awa, ka yi wa'azi, gwamnati ba ruwanta da kai. In ma wani abu ne, sai dai a turo jami'in tsaro a cikin hurin kaya ya saurari me ka faɗa. Cikin wa'azin ka akwai tunzura mutane, ko akwai tada hankali, ko akwai neman tada zaune tsaye. In ya ji haka a neme ka, ce ka yi bayani. Amma ba mai hana ka wa'azi. Amma yanzu irin ƙasar Egypt, irin ƙasar Algeria, kai baka isa ba. Ba ma ƙasar Algeria ko ƙasar Egypt ba, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya. Wallahi billahi ko aikin hajjin bara, malamin da ke muke bi sallah a ango da aka saukar da mu, duk aka yi wa'azi, duk aka yi magariba sai ya wa'azi. Kuma gashi duk mafi yawa 'yan Najeriya ne, masallaci ya yi uku ɗin wannan masallacin. Sai mutane suka ce da Allah, Allah gafarta malam, a yi masa magana ya ba dama ana fassara ma mutane. Sai na mashi magana ce Allah zai sun ce da Allah ka ba da dama a dinga fassara mutane. Sai ce babu damuwa. Sai ce wallahi malam kai, wallahi na nazo da kai tun da na ganka, na nazo da kai da cewa ni. Ya ce to kai za ka dinga fassarawa.
Ya ce ya Sheikh, ta'alam anna Saudiya ma tarda wahid yatakallam fil masjid illa Saudi. Yace amma kai da na ganka, wallahi na natso da kai. Wallahi bai san ni ba, ban san shi ba, taɓa ganin shi ba. Amma kamar yadda annabi ya ce, ne al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha atalaf wa ma tanakara minha menene ikhtalaf. Zukata haka suke. Mai gaskiya mumini in ya ga dan uwansa mumini zai natso da shi. Kawai sai Allah ya same natsuwa da ni. Yace ƙasar Saudiya ba ta yadda wani ya tashi ya wa'azi ba ɗan ƙasa ba, ba kuma wanda aka yadda da yawa, ko ɗan ƙasa sai wanda aka yadda. Ba kai suka ɗauki lasifika ka yi wa'azi a Saudiya ba. To idan muka bai ma ƴan wa'anda ƴan takarkari, sai an waye gari Najeriya an ce ba kowa zai wa'azi ba. An waye gari da kun yi sallah, ce yalla ku fita, ku fita, a rufe masallaci, ba a zama cikin masallaci. Don haka siyasar demokuraɗiyya ba ta ku bace malamai. 'Yan Najeriya, kada ku ruɗu don kun ji malami wani yana karatu yanzu ya fito takara, wallahi tallahi ku yi ta batun shi. Ko dai bai sani ba zai ma musulunci illa ne, kowa ya san matsayinsa. Allah jikan mutumin da ya san shi wane ne. Maka zo kana ƙarya, kana faɗar abin da ke kan ka san ƙarya ne. Ka yi karatu wajen malam wane, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma duk ka san ƙarya ka faɗa. Wanda suka san ka sun san ƙarya ce. To ina sake jaddadawa a ƙarshe, ina cewa siyasar demokuraɗiyya ba taku ba ce malamai. Kar ku ja ma Najeriya matsala. 'Yan Najeriya kuke, ku aje harkar da'awa, ku aje harkar da'awa, kada mu sake jin ku kun ja sallah, kar mu sake jin ku kun zauna kan kujera a cikin masallaci kun yi wa'azi. Ku ce jama'a da Allah ku yi haƙuri, kuma muna so mu gwada sa'an mu a siyasan nan. Shikenan, malam wani ya ce daga yau bai sake wa'azi. Kamar da jiyo na Alaramma ya fito a social media ya ce shi daga yau ya bar jan baki, ya bar jan ma kowa baki. Kun taba ji ne ko? Yawwa, ci shi daga yau ya daina jama ko ya daina jan baki, shi yanzu bai ƙara jama kowa baki. To haka wannan ya kyauta maka dai, in yana ganin kyautatawa ce ƙwarai. To shi ma malami ya fito ya ce yau na daina wa'azi jama'a, ba ni sake wa'azi, zan shiga fagen siyasa. Sai mu ce Allah raka taki gona, sai ya je shi ma ya gwada sa'a shi. Amma ka fito muna da sunan addini wanda mun sha gani mutum da gemu ya fito. Akwai munan jihar Zamfara, akwai gwamnan da ya ce mana gemu shine certificate na ɗan jihar Zamfara. Duk wanda bai da gemu ko kungila ba a bashi. Amma yanzu ku kalle shi a gemun shi yake, ku kalle shi yanzu ya gemun shi yake. Ya yi gemu sosai irin na annabi ya bashi, kowa ya shawa. 'Yan Zamfara sun bar gemu da yawa. Amma tun da ya je majalisar dattawa magana ma ya daina yi, don yana tunanin kada ya yi magana za su sha mai jan henti ga arnan kudu, da yana tunanin zai fito takarar shugabancin kasa, kuma ya fito takarar shugabancin ƙasar. Kusan ina ji sakamakon da ya samu shi na ƙasa da na kowa, don ba addini baya da jin tsoron kafirai. An yi wannan, ba za a gwada mana amfani da addini don cimma manufar siyasa. Wallahi billahi tallahi ba su iya canza komai cikin demokuraɗiyya, sai dai demokuraɗiyya ta canza su. Duk wanda ya shiga siyasar demokuraɗiyya da sunan addini wai don ya kawo canji, wallahi shi za a canza, shi bai ya kawo canji. Don haka siyasar demokuraɗiyya ba ta ku bace malamai. Ku nemi wannan littafi, zan sake shi insha Allah, a neme shi a karanta a ga abin da malamai suka faɗa. Siyasar demokuraɗiyya ba ta ku bace malamai. Wassalamu alaikum.